Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsananin ƙiyayya, labarin Nihad, kashi na 88 na marubuciya Khalisat Haidar. ‘Yan uwa, idan a baya ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Raliya ta yi tagumi duk ranta babu daɗi cikin baƙin ciki. Bayan 'yan sakanni ta ce, "Tunda ni ba za ki ɗauki shawarata ba, to ba ki da wani wanda za ki iya gaya mai sirrinki, ko namiji ko mace, wanda kuke tare da shi, wanda kuma kin san ba zai tona miki asiri ba?" Nihad ta yi shiru tana goge idonta tana nazarin wane ne wannan wanda zai kasance za ta iya gayawa ba tare da ya tona mata asiri ba. ‘Yan uwa, a baya a nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kafin mu ci gaba, ga tallan sabon labarinmu da za mu fara kawo muku bayan littafin Nihad ya ƙare a tashar mu mai suna Labaran Duniya TV. Tashar da muke kawo muku labarin Saraki. Rawanin Tsiya na Fadilawan. A rayuwa wasu sukan sa ma kansu girman kai na bala'i. Sukan yi hakan ne ba don komai ba sai don wani abu da suke da shi. Wannan abubuwan su ne kamar arziki, ilimi, wayewa, iya gayu da makamantansu. Mutane masu irin wannan halin sukan ƙyamaci mutane tare da wulaƙanta su. Shin sun manta cewar Allah ne ya ba su waɗannan abubuwan da suke taƙama da su? Shin sun manta cewar Allah da ya ba su zai iya ƙwacewa ya ba wa wasu? Hausawa dai sun ce girman kai rawanin tsiya. Mu sani Allah baya tare da mai girman kai, Allah baya tare da mai wulaƙanta al'umma. Girman kai da jiji da kai hali ne na banza, hali ne wanda babu inda zai kai mai shi. Idan muna da wannan halin, to mu yi ƙoƙari mu gyara, domin kuwa ba abu ba ne mai kyau. Hanifa Aliyu Bugaje ta kasance ‘ya ɗaya tak a wajen mahaifinta, ta kasance yarinya kyakkyawa ga ilimi, wayewa da iya gayu. Mahaifinta ya kasance mai arziki wanda ya sakar mata kuɗi take facaka da su, ‘yar gata ce gaba da baya. Wulaƙanta mutane shi ne ya kasance halinta. Wannan ne ya sanya mutane ba su son ta a koda da alama ne, kowa yana tir da halinta. A duniya kaf mutum ɗaya take girmamawa take mutunta shi, wanda ba ta iya tsallake duk wani umarnin nashi, ba kowa ba ne illa mahaifinta. Hanifa dai baka isa ka sa ta yin abin da ba son ranta ba, haka baka isa ka hana ta yin abin da ta ga damar yi ba, ta wani ɓangaren abin da take so shi take yi. Bata san a'a ba a cikin rayuwarta gaba ɗaya, ita kawai komai ta sa a yi mata. Abubakar Sadiq miskili ne na ƙarshe, harkar gaban shi ita kaɗai ta dame shi, don haka baya da lokacin damuwa da harkar wasu. Kyakkyawa ne ajin farko kuma baya ɗaukar raini ko kaɗan. Halinta na girman kai, rashin kunya da wulaƙanci su suka sanya ya tsane ta. Baya ƙaunar ya buɗe idanuwa ya ganta a gaban shi, gaba ɗaya ya tsane ta, tsana ba ta wasa ba. Domin kuwa ita ma ta tsane shi fa, ta tsane shi tun ranar da ta fara ganin shi, ta tsane shi saboda tun da ya shigo rayuwarta ya hana mata jin daɗi kamar yadda ta saba. Ƙaddara ita ta haɗa su gaba ɗayansu, kwatsam sai maganar aurensu ta shigo ba tare da tsammani ba. Ƙwarai kuwa aure. Za a haɗa shi da aure da yarinyar da ya fi tsana a duk faɗin duniyar nan, yana da ikon ƙin amincewa da auren. Kai babu ma aure a cikin tsarinsa na rayuwa, amma kuma me? Sadiq ya auri auren ya karɓi auren Hanifa hannu bibbiyu, ya yi haka ne don ya saita ta. Ya yi rantsuwa cewa sai ya mayar mata da rayuwa, sai ta koma abar tausayi, wanda har sai ita da kanta ta sha wahala ta natsu ta gyara halinta, sannan ta saukar da girman kanta, daga nan kuma ya sallame ta. Ita kuma a ɓangarenta za a haɗa ta aure da mutumin da ta tsana a faɗin duniyar nan, mutumin da ta gwammace ta mutu a kan ta wayi gari ta ganta a cikin gidan shi a matsayin matar shi. Ba ta da ikon ƙin amincewa da auren shi, mahaifinta ya ba ta sharaɗi a kan in har ta kuskura ko da wasa ta kashe aurenta, idan har ba mijinta ne ya sake ta da kanshi ba, ta san sauran. Hanifa ta karɓi auren Sadiq hannu bibbiyu, ta yi haka ne don kuwa ta riga da ta shirya kalolin rashin mutuncin da za ta yi mishi har ta ƙure shi ya gaji ya sake ta.
Ta yadda ba za ta samu matsala da mahaifinta ba. Hanifa da girman kai, Sadiq da taurin kai. Zai sallame ta a duk lokacin da ta gyara hali sannan ta sauke girman kanta. Za ta karta mishi rashin mutuncin da ko kwana 3 ba za ta yi ba a gidan shi, zai gaji ya sallame ta. To fa 'yan uwa, wasa ya fara. Shin Sadiq zai gaji da halin Hanifa ya sallame ta kamar yadda take tunani? Shin Hanifa za ta sha wahala a hannun Sadiq ta saukar da girman kanta sannan ya sallame ta kamar yadda ya tsara? Ko ma dai ta wace hanya ce, auren dai mutuwa zai yi. Amma tambaya a nan shi ne, shin ba za a zo wani lokaci da za su yi sulhu da juna su fahimci juna ba, komai ya zama normal? Shin wannan ƙiyayyar ba za ta iya juyewa ta zama soyayya ba? To kasance da mu dai a wannan sabuwar tafiya na littafi mai suna Girman Kai, Rawanin Tsiya in ji Hausawa, wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta. Hajiya Balaraba ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Za mu fara kawo muku wannan labari a tashar mu mai suna Labaran Duniya TV, tashar da muke kawo muku labarin saraki a ciki. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Za mu fara shi ne da zarar littafinmu mai suna Nihad ya zo ƙarshe. Muna godiya da goyon baya da kuke bamu a koda yaushe. Ni ne naku a kullum Abba Effects, nake cewa sai mun haɗu a littafin Rawanin Tsiya. Tun daga nesa Khalil ke kallonta har ta ƙaraso ta ajiye masa tire ɗin hannunta mai ɗauke da drink da glass cup, sannan ta zauna tana danna wayarta. Bayan 'yan sakanni ya ce, "Nadiya." Ta ɗaga ido ta kalle shi, ƙasa da murya ya ce, "Akwai wani abu a cikin zuciyarki da kike ɓoyewa daga wajena ko?" Ta ce, "Kamar me?" Ya ce, "Gaba ɗaya kwanan nan kin canja min, ba na gane me kike nufi." Ta ce, "Da gaske?" Ya shiru yana kallonta, ta karyar da kai ta ce, "Ni ba canjawa ne ba, kawai dai ina ba ku lokaci ne da kuke buƙata ne kai da matarka." A hankali ya ce, "Amma ke ma kin kusa zama matata ai." Dariya kawai ta, bata ce masa komai ba, sai kuma ta ci gaba da danna wayarta. Ya ce, "Nadiya." Ta daga kai ta kalle shi. Ya ce, "Da gaske bana jin daɗin abin da kike min. Kina sa ina jin kamar na miki wani abu ba daidai ba." Ita dai kallonsa kawai take, can ta yi murmushi ta ce, "Ok, sai yanzu ka gane hakan?" Ya kasa da murya ya ce, "Ta yaya? Ta yaya nake miki ba daidai ba?" Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta, ba ta dai ce masa komai ba. Ya ce, "Don Allah ki yi min magana." Ta ɗaga kai ta kalle shi, hawaye yana sauka idonta, ta ce, "Ai tuntuni ya kamata ka gaya min me ake ciki, da baka ci gaba da ɓata min lokaci ba, kana ce min in jira ka. Ka ɓata min lokaci kusan shekara 4, ban taɓa yin da na sanin soyayya da kai ba. Sai wannan lokacin ka je ka yi aurenka, da tun sannan ka gaya min in ci gaba da rayuwata." Ya dakatar da ita ya ce, "Haba Nadiya, me isa kike faɗin haka? So nawa zan gaya miki, so nawa zan miki bayanin komai? Wallahi ban je gidansu da niyyar aurenta ba, asali ma ni ban san ta ba da na je gidansu. Haɗin mahaifinta ne aurenmu, kuma ba zan iya ce mai a'a ba. Kawai Allah ya ƙaddara aure na da ita, ni ban nema ba." Cikin kuka ta ce, "Yanzu ai da son ranka kake zaune da ita, kuma kana son ta fiye da yadda kai kanka kake tunani yanzu. Saboda son nata da gudun ɓacin ranta ya sa kai kamar baka ganni ba airport ai." Ya buɗe baki yana kallonta da mamaki, can ya kwantar da murya ya ce, "Amma fa kin san ke na fara so Nadiya, kuma har a yanzu ina son ki fiye da tunaninki. Babu abin da ya ragu a son da nake miki. Don Allah ki cire Nihad a ranki Nadiya. Ke ce soyayya ta ta farko, kuma hakan zai ci gaba da kasancewa. Kowa ya san matsayinsa a zuciyata." Ita dai kuka kawai take, dafe kansa don shi baya son wannan kukan nata. Can ya ɗago yana kallon ta ya ce, "Nihad ce kawai matsalar ki yanzu, shi kenan. Ke za ki zauna a nan Abuja, ita kuma zan kai ta ko Kaduna ko Kano. Kin ga babu ta inda za ku fara ganin juna. Hakan ya miki?" Ta goge idonta tana kallon sa, ya ce, "Ki faɗi wani abu mana."
Idan da yanda yake son a yi sai ki gaya min. A hankali ta ce, Ni ban gaya maka haka ba, kuma ba ni zan gaya ma abin da za ka yi ba. Kawai dai na san cewa ba ni da wani mugun nufi a kanta, kuma ina yin ƙoƙari don na jawo ta a jikina, amma tana mai da ni kamar wata abokiyar gabarta. Tun asali dama ba ta so na, tun kafin ma na san ita matarka ce. Ya girgiza kai da sauri ya ce, a'a, ba wai haka ba ne ba Nadiya, kawai dai haka take, ba ta sakin jiki lokaci ɗaya da mutum, tana daɗewa ba ta saba da mutum ba, kawai haka take. Ɗan murmushi Nadiya ta yi ta ce, no, ba haka ba ne, tana min kallon kishiyarta, ni kuma ba na wannan kallon har cikin raina, duk da dai ba mu taɓa haɗuwa da ita ba, amma ni ban ji haushinta don ta aure ka ba, kuma ni ba na jin haushin nata har yanzu. Kawai dai na san ba za ta saki jiki ba ne, shi kenan. Murmushi kawai ya yi, ba ta ce masa komai ba, shi ma kuma bai sake ce mata komai ba. Ya ce, ni na san ba ki da matsala Nadiya, ke mutuniyar kirki ce kamar yadda na san ki ko a da yaushe. Wayarsa ce da ke ajiye ya fara ringing, ya ɗauka yana duba mai kiran nasa. Ganin Nihal ce ya ɗaga ya kai kunne ya amsa sallamar da ta yi masa. Jin yanayinta ya ce, lafiya? Daga ɗaya ɓangaren ta ce, alhamdulillah. Ya Nihad? Ya ɗan yi jim kamar muryarta tana rawa. Ya ce, ina fatan lafiya Nihal. Ta ce, lafiya lau, ina son zan maka magana ne. Ya ce, ok, zan kira ki zuwa dare don bana gida. Jin ta yi shiru ya ce hello, sai kuma ta ce, Allah ya kai mu, na gode. Daga haka ta katse wayar. Nadiya dai sai kallonsa take. Ya ce, ina fatan dai komai ya wuce yanzu. Ita dai bata ce mai komai ba. Ya ce, za mu iya tafiya shopping? Ƙarfe 6 na ranar Nihal na kwance a ɗakin Nihad don Umma ta hana ta zuwa ɗakin ta yanzu. Zazzaɓi ne mai ƙarfi ya rufe ta tun dawowarta daga wajen Raliya bayan la'asar take kwance a ɗakin nata. Da Umma ta shigo ta tambaye ta result ɗin makaranta, sai cewa ta yi ai ba a saki nasu ba. Duk da tana jin zazzaɓin tun a lokacin, amma ba ta nuna ma Umma ba. Kawai ce mata ta yi bacci za ta yi. Umma ta fita ta bar mata ɗakin, shi ne take ta kwance. Momi ta shigo ɗakin ganin tun ɗazu ba ta ga fitowar ta falo ba. Ta cire duvet ɗin da ta kulle jikinta ta ce, Nihal, jikin ne? Shiru Momi ta jin yadda jikinta ya yi zafi ƙau, gashi sai rawar sanyi take. Momi ta ce, ke dai ba ki jin magana. Nihal, tun yaushe ake bin ki ki je asibiti kin ƙi? Nihal dai bata ce komai ba. Momi ta ɗauko mata hijabin ta ta ce, sa mu tafi asibitin yanzu. Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta ta ce, ban son zuwa asibiti Momi. Umma ta shigo ɗakin ita ma jin shiru-shiru Nihal bata fito ba, ganin Momi tsaye kanta ta ƙarasa da sauri ta ce, menene? Zazzaɓin ne ya dawo? Momi ta ce, eh, shi ne na ce ta tashi mu je asibiti. Umma ta ƙwace hijab ɗin Nihal a hannunta ta saka mata, ta kamo hannunta ta ce, sauko in kai ki asibitin. Momi dai ta koma gefe tana kallon su. Hawaye kawai Nihal take. Umma ta ɗaga ta daga kan gadon da ƙyar ta ce, Umma, amai nake ji. Umma ta ce, kin san yadda malaria ke miki kika bar sauro suka cije ki a makaranta Nihal? Nihal ta tafi banɗaki da sauri tana ganin jiri, nan ta dinga yunƙurin amai amma ya ƙi tahowa don babu abin da ta ci. Juyawa Momi ta ta fita ta koma ɓangarenta. Umma ta saka ta a gaba suka fita compound. Ta ƙwalo ma Iliya direba kira ya taho ya buɗe musu motar. Bayan sun shiga ya yi hanyar asibiti da su. A hanya Umma ta ciro wayarta a jaka ta yi dialing number Abba, yana fara ringing ta ji gabanta ya faɗi. Don tun bayan da ya sake ta sai yau ta yi dialing numbersa. Ba a ɗau lokaci ba ya ɗaga ya ce, ina jin ki. Zuciyarta na buga, a murya can ƙasa ta ce, dama Nihal ce ba ta da lafiya, mun tafi asibiti yanzu. Saboda yanayin jikin nata ban san ko za su ce za a kwantar da ita ba. Shi ya sa na ce in kira in gaya maka. Ya ce, tun yaushe take rashin lafiya? Umma ta gyara zama cikin sanyin murya ta ce, Tana ta yi a tsaitsaye, wallahi sai yau ne na ya yi tsanani, tunda dai ta dawo makaranta ba ta jin daɗi. Abba ya ce, "Allah ya sauke, idan kun je asibitin duk abin da ake ciki a gaya min." Umma ta ce, "To insha Allah, na gode." Katse wayar ya yi, ta ji hankalinta ya ɗan kwanta tun bayan da ya sake ta. Idan kuwa haka ne, ai za ta dinga son irin case ɗin nan su dinga faruwa, yanda za su dinga ko da magana ce ta waya da shi. Ƙila hakan sai Allah ya daidaita su ya haƙura har ya mai da ita. Har suka isa asibiti Nihal kuka take. Umma tun Umma na tunanin zafin ciwo ne, har dai ta ga irin kukan da take ta ce, "Ke kuka lafiya ke yi haka? Me haka?" Nihal da ba ta iya ta ce komai ba, bata kuma fasa kukan da take ba. Ta yi fatan dama kafin su shiga asibitin Allah zai ɗauki ranta. A haka har Umma ta sauko daga motar tana riƙe da hannunta suka shiga cikin asibitin. Da yake asibitin da suka saba zuwa ne, kati kawai Umma ta ba da suka biya kuɗin ganin likita. Suna zaune reception wata nurse ta sanar musu layinsu ya zo na ganin likita. Umma ta miƙe tana riƙe da hannun Nihal ta ce, "Ki yi ta yin abu kamar ba mace ba Nihal, ni dai ki kama jiki mu shiga ofis ɗin." Ko rufe baki ba ta yi ba ta ga yarinya ta sulale, kafin ta kai ƙasa ta yi saurin kamo ta ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nurses ɗin da suke gunne suka taso da sauri, nan aka yi emergency ward da ita aka tafi kiran likita. Hankalin Umma ya yi mugun tashi, ta dinga salati tana zaga reception ɗin. Marasa lafiyan wajen sai cewa suke ta kwantar da hankalinta, Allah zai ba ta lafiya. Jakarta da ta bari kan kujera wata mata ta ɗauka ta kai mata ta ce, "Ana ta kiranki a waya, Hajiya." Umma ta amsa da sauri ta buɗe jakar ta ciro wayar ta ga Abba ne ke kiranta. Daga kiran ta yi ta fashe da kuka ta ce, "Yallaɓai, muna shigowa reception ɗin asibitin ta sume, yanzu haka an shiga da ita emergency." Abba ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari in taho yanzu, dama ina hanya." Daga haka ya katse wayar. Umma ta mayar cikin jakar ta zauna tana share hawayen idonta. Bayan kusan minti 40 wani likita ya fito yana kallon Umma ya ce, "Hajiya, mu je ofis." Umma ta miƙe da sauri ta bi bayansa zuwa ofis ɗin shi. Zaunawa ta yi a kujerar da ke gaban tebul ɗinsa tana kallon shi. Ya gama kau da files ɗin tebul ɗin. Zaunawa ta yi a kan kujerar da ke gaban tebul ɗinsa tana kallon shi. Ya gama kau da files ɗin tebul ɗin sannan ya kalle ta hankali tashe ta ce, "Ya jikin nata, doctor?" Ya ce, "Alhamdulillah, ina mijinta?" Umma ta kasake tana kallon shi sai kuma ta ce, "Miji kuma? Budurwa ce fa dakta, ba ta yi aure ba, ni mahaifiyarta ce kuma ni na kawo ta." Likitan ya dinga kallon Umma can ya ce, "Kuma 'yar cikinki?" Umma ta ce, "Ƙwarai kuwa. Ita ce ta ukun ƙarshe a 'ya'yana. Ta gama final exam ɗinta a Ahmadu Bello University ta dawo gida, shi ne take ta zazzaɓi sama-sama. To dama idan sauro ya cije ta gaskiya tana wahala haka. Na fi tunanin fita karatun daren da take ne ya sa ta kwaso malaria." Likita ya girgiza kai ya ce, "Ki yi haƙuri madam, mun gano tana ɗauke da cikin wata 2 da sati 2." Still Umma tai tana kallon bakin likitan kamar yare yake mata ba Hausa ba. Umma ta miƙe tsaye cikin hanzari ta ce, "Wane irin ciki kake magana? Me kuma ciki? Likita, na ce maka fa budurwa ce, ko dai sakamakon wata ka kawo min? Me haka kake gaya min don Allah? Ba ta taɓa aure ba fa, ta ya za ka yi min haka kamar kana shaye-shaye?" Ya ɗau takardar da ya ajiye mata ya miƙa mata yana kallon ta ya ce, "Ga sakamakon gwajin da muka yi mata, Hajiya." Lokaci ɗaya Umma ta ji wani azababben jiri ya ziyarce ta, kankace me ta ga ofis ɗin ya fara juya mata, sai ta ga ko'ina ya koma baƙi ƙirin. Kafin likitan ya taso ya yi kanta ji kake tim. Ta ƙara buga goshi daidai inda bai gama warkewa ba a tiles ɗin ofis ɗin, sai ga jini kamar an buɗe famfo.
Likita ya fita ya kira wasu nurses guda biyu. Nan take ita ma aka ɗauke ta aka kai ta wani ɗaki daban. Umma har ta yi minti 20 ba ta farfaɗo ba, sai sarƙewa numfashinta yake kamar zai ɗauke, har sai da aka sa mata abin numfashi. Ga wani bandeji da aka tula mata a goshi, sarauta da aka naɗa mata in taƙaice muku zance. Goshi inda ya ƙara fashewa, likitocin sun ji tausayinta sosai. Bayan likitan da ya sanar mata Nihal na ɗauke da ciki ya gaya musu duk yadda aka yi a ofis ɗin shi. Duk suka dinga Allah wadaran Nihal. Tun shigowar Abba asibitin yake kiran wayar Umma ba ta ɗagawa, hakan ya sa ya kashe motarsa kawai ya shiga cikin asibitin. Bayan sun gaisa da nurses ɗin ya ce an kawo ta mara lafiya yanzu tare da babarta suka zo. Wata nurse da ta gane shi don in dai Nihad ba ta da lafiya shekarun baya yawanci shi ke kai ta asibiti, kuma duk tunaninta ma Nihad ce aka kawo yanzu. Nurse ɗin sai duk jikinta ya sanyi ta ce ina zuwa sir. Wajen likitan da ya attending ma Umma ta tafi ta sanar masa ga mai gidan Umman ya zo. Ya ce ta yi masa iso zuwa ofis ɗin shi. Nurse ɗin ta kai Abba har ofis ɗin likitan. Abba ya zauna yana kallon likitan, bayan sun gaisa ya ce jikin nata abin ya yi tsanani. Ina so dai in daɗa duba ta. Abba ya ce ina so in duba ta. Likitan ya ce ba matsala. ‘Yarka ce ko? Abba ya ce eh, ‘yata ce. Likitan ya sauke ajiyar zuciya ya ce ka yi haƙuri da abin da zan ce, mun gano ‘yarka na ɗauke da cikin wata 2 da sati 2. Abba ya dinga kallonsa babu ko ƙiftawa yana tunanin ya fuskanci abin da yake faɗa. Likita ya ajiye masa result ɗin yana kallon shi. Abba ya sauke idonsa ƙasa. Kar ka so ka ga irin damuwar da take rubuce a fuskar Abba. Likita ya sauke ajiyar zuciya ya ce kar ka ɗaga hankalinka Alhaji, komai zai zama daidai insha Allah. Ɗaga hankalin da mahaifiyarta ta yi ya janyo mata a faɗuwa ɗazu. Yanzu haka ita ma tana kwance ba a kuma jima da cire mata oxygen ba, kuma jininta ya hau. Don haka ka yi haƙuri ka ɗauki dangana ka kuma kula da matarka har Allah ya ba ta lafiyarta. Yaran yanzu ne ka haife su ba ka haifi halinsu ba, sai dai a bi su da addu'ar shiriya kawai. Duk wannan abin da yake faɗa Abba bai ma san me yake cewa ba. Likita ya miƙa masa bill ɗin ya ce wannan ne bill ɗinsa, in kuma tare kake da direba ya yi ƙoƙarin ya maida ka gida Alhaji domin ka nutsu. Abba ya miƙe ya ce ba komai kawai. Kuɗi masu yawa ya ciro aljihunsa ya ajiye kan tebul ɗin likitan ya juya. Maimakon ya yi hanyar ƙofar fita sai hanyar banɗakin likitan. Likita ya ce ga ƙofar can Alhaji, don Allah ka kwantar da hankalinka saboda shekarunka. Da sauri Abba ya nufi ƙofar fita bai dai ce ma likitan komai ba har ya fita, ko rufe ofis ɗin bai yi ba. Likitan ya ga ya bi dama maimakon hagu. Likitan ya girgiza kai cikin tausayawa. Suna samun ire-iren case ɗin nan sosai, amma kuma ya za a yi? Sai dai kawai Allah ya kyauta ya shirya 'yan baya. Wata nas ce tsaye kan Umma tana duba ko jininta ya dawo daidai, amma ta ga har yanzu yana 180. Umma ta buɗe idonta da ya mata nauyi da ƙyar tana kallon nas ɗin. Ta cafko hannunta tana harɗe magana ta ce, "Nas, ina ake cire ciki a garin nan? Ko kuna cirewa a nan?" Nas ɗin ta girgiza kai ta ce ba a cire ciki a asibitin nan Hajiya. Umma ta yi ƙarfin halin miƙewa zaune cikin rawar murya ta ce, "Don Allah gaya min inda kika san ana cire ciki, don Allah ba don ni ba, ki rufa min asiri ki gaya min 'yar nan." Nas ɗin ta ce Hajiya, ban san asibitin da ake cire ciki ba gaskiya, ni ma sabuwa ce a nan. Umma ta fashe da matsanancin kuka ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na lalace, komai ya taɓarɓare min ni Sumayya, wayyo Allah. Nas ɗin dai sai kallonta take. Umma ta fizge ruwan hannunta ta sauka daga kan gadon tana share hawayenta da sauri ta ce ina jakata, ina aka kai jakata? Nas ɗin ta nuna mata. Umma ta ɗauka da sauri da nufin ciro waya ta kira Abba ta ce masa an sallame su ba sai ya ƙaraso ba.
Ko'ina na jikinta rawa yake, ga wani ciwo da zuciyarta yake, sai haɗa zufa take. Ta ciro wayarta ta ga missed call ɗin Abba biyu. Da sauri ta yi dialing number, kiran yana ringing har ya katse bai ɗauka ba. Ta ƙara kira, nan ma har ya katse bai ɗauka ba. Nurse ɗin dai ta juya ta fita tana girgiza kai. Umma ta sauka kan gadon ta yi zaman dirshan a ƙasa tana kuka kamar ranta zai fita. Umma ta ce, "Allah na tuba ka yafe ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na lalace, duniya ta yi min zafi. Na shiga uku ni Sumayya." Sai kuma ta miƙe kamar mahaukaciya ta fiki jakarta ta fice daga ward ɗin. Nurses ɗin ta samu a reception jikinta na rawa ta ce, "Tana ina?" Duk suka tsaya kallon ta, wata nurse ce kawai ta kai ta ward ɗin da Nihal take. Zaune take ta haɗa kanta da gwiwanta tana kuka kamar ranta zai fita. Tun ɗazu take kukan, amma daga nurses ɗin har likitocin babu wanda ya ce ta yi shiru ko ta yi haƙuri. Gaba ɗayansu ma haushinta suke ji. Umma ta fashe da matsanancin kuka ta jingina da bango tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na lalace." Nihal dai ta kasa ɗago kanta har shiɗewa take saboda kuka. Umma ta yi kukan har sai da ta gaji ta ji babu daɗi, sannan ta nufe ta ta ce, "Allah ya isa tsakanina da ke Nihal, sakar yadda za ki min kenan, duk so da ƙaunar da nake nuna miki cikin ‘'ya'yana da cikin shege za ki biya ni, me na miki da za ki min haka Nihal?" Nihal ba ta ɗago kanta ba sai kuka kawai ta ci gaba da yi. Umma ta goge idonta da sauri tunawa da ta yi Abba zai iya ƙarasowa yanzu. Da ƙyar ta ce, "Sauka mu tafi munafuka matsiyaciya, Allah ya isa tsakanina da ke. Sauko daga kan gadon nan." Ta uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisa.